نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم. وبعد, السلام عليكم ورحمة الله. يومنا شاد ga watan Ramadan, hijira annabi sallallahu alaihi wasallam 1447, wanda ya dace da 28 ga watan biyu shekara ta 2026. Muna ci gaba da yin tafsirin Alkur'ani mai girma a cikin Suratul Mu'minun. Jiya mun tsaya daidai aya ta 56. Yau za mu tashi kan aya ta 57. Allah ta'ala ya ce, innal ladhina hum min khashyati rabbihim mushfiqun. Allah ya ce bayan ya mai da martani, ya yi watsi da maganan mutanen da suke ganin Allah na ba su kuɗi ya ba su ɗiya, kaman yadda ya ba su duniya haka zai ba su lahira, ba tare da wani aiki ba, ba tare da wani ƙoƙari ba, ba wata hubbasa, ba wani abin da mutum ya yi, kawai haka kawai Allah ya baka duniya baka yi aikin komi ba, kuma Allah ya baka lahira. Amma Allah ta'ala yana ce musu ita duniya Allah yana ba kowa ita. Yawwa, shi Allah ta'ala a duniya mai gaman makyauta ne, ya ba mummuni ya ba kafiri. Amma lahira ya ba mummuni babu rabon kafiri. To Allah ta'ala ya ce wannan tunani da kuke ba daidai ba ne. Innal ladhina hum, Allah ya ce lalle waɗanda su min khashyati rabbihim, daga jin tsoron Allah mahaliccinsu, mushfiquna, masu tsananin tsoro ne, mana masu firgita ne, suna tsananin tsoron Allah kuma suna kai matuƙa wurin jin tsoron Allah. To waɗannan su ne waɗanda Allah zai ba su lahira. Muna ganewa ku? Su ne waɗanda Allah zai ba su lahira saboda mi? Saboda suna jin tsoron Allah wanda Allah ta'ala ya yi umarni da a yi. Allah ta'ala ya ce wa shauni wa khafuni, wurare da yawa. Allah ya ce ku ji tsorona, ku ƙara jin tsorona. To waɗanda tsoron Allah nasu ma ya kai matuƙa, ya kai makura, Allah ya ce su ne waɗanda ake fatan suke ganin insha Allah ranar alkiyama Allah zai ba su aljanna. Kamar yadda Allah ta'ala ya faɗa a cikin Suratul Ma'arij, walladina hum min azabi rabbihim mushfiqun, waɗanda suke masu tsananin tsoron azaban Allah mahaliccinsu ne. Saboda haka kuma Allah ya ce alladhina yuballighuna risalati rabbihim wa yakhshawnahu wa la yakhshawna ahadan illa Allah, waɗanda suke isar da sakonnin Allah mahaliccinsu suna jin tsoron Allah, ba su jin tsoron kowa sai Allah subhanahu wataala. Da haka kenan tsoron Allah wata ibada ce, wani hali ne da mutum yake samun kanshi a cikin imani da Allah. Tsoron Allah wani hali ne da yake hana ka taka dokan Allah. Idan ka same shi to za ka zanki taka tsantsan a cikin rayuwarka, za ka zanki lallaba ma rayuwarka, kana bi a hankali. Da lokacin da ka yi wani abu ba daidai ba sai ka yi maza ka tuna girman Allah ka bari. In kuma ma ba ka yi ba ka tuna girman Allah sai ka bari. Shi yasa Allah ya ce wali man khafa maqama rabbih jannatan, duk wanda ya ji tsoron matsayin Allah mahaliccin shi, Allah ya ce Allah zai bashi aljanna guda biyu. Wani wuri Allah ta'ala ya ce wa amma man khafa maqama rabbih wa naha an-nafsa 'anil hawa fa innal jannata hiya al-ma'wa.
Amma wanda ya ji tsoron matsayin Allah mahaliccin shi kuma ya hana zuciyar shi daga son zuciya, to Allah ta'ala ya ce wannan shine Allah zai ba aljanna. Da haka kenan ba za ka samu aljanna ba sai ka ji tsoron Allah, sai ka bi doka Allah. Mai tsoron Allah bai saba ma Allah. Sabon Allah ba ɗabi'a shi bace. Yana guje ma sabon Allah saboda mi? Saboda yana jin tsoron Allah. Sai Allah ta'ala ya ƙara gayi cewa walladina hum bi ayati rabbihim yu'minun, kuma su mutanen kirki su ne waɗanda suke ba da gaskiya game da ayoyin Allah mahaliccinsu. Ma'ana idan an karanta masu ayoyin Alkur'ani, sai ayoyin Alkur'ani su ƙara masu imani, kuma suna tunani a cikin ayoyin Alkur'ani mai girma, suna lura da su saboda imaninsu da su, suna lura da su saboda Allah ta'ala ya ce su lura da su. Afala yatadabbaruna alquran walau kana min indi ghairi llahi lawajadu fihi ikhtilafan kathira. Allah ya ce mutane ba za su lura da Alkur'ani ba, su yi la'akari, su duba shi da kyau, da cewa daga wurin wani Allah yake, da sun samu saɓani mai yawa a cikin shi. Kuma Allah ta'ala ya ce kitabun anzalnahu ilayka mubarakun liyadabbaru ayatihi wa liyatadhakkara ulul albab. Littafi ne mai albarka da muka saukar da shi zuwa gare ka dan mutane su lura da ayoyin shi, kuma saboda masu hankali su ɗauki wa'azin da ake musu da littafin Allah Alqur'ani. Nan gaba za mu ganin aya cikin ayoyi masu zuwa, Allah ya ce afalam yadabbaru alqawla am ja'ahum ma lam ya'ti aba'ahum al-awwalin. Cikin wannan sura mai girma, ba su lura da magana Allah da ya saukar da ita ga manzo Allah ba sallallahu alaihi wasallam. To saboda haka, saboda imanin su da Alqur'ani, suna lura da abin da suke karantawa. Da haka Alqur'ani a cikin shi suke gano ma'anonin da ke tare da shi, waɗanda Allah subhanahu wataala ya ce a yi, a yi, abin da Allah ya ce a bari kuma a bari, da kuma rashin sabanin sakamakon tadabburi da lura da suke da Alkur'ani, wato ba za su ga wani saɓani cikin ayoyin Alkur'ani ba, ko warwara, wata aya ta tufka, wata aya ta zo ta warware, ba za ka samu wannan ba. Sa'an nan kuma lura da ayoyin Alkur'ani shi ke kiran mutum zuwa ga sanin Allah subhanahu wata'ala. Ka san Allah subhanahu wata'ala, ka san girman shi, ka san Allah ta'ala shine wanda ya samar da wannan duniya, kuma shine wanda yake ɗauke da ita, kuma ba zai gushe yana haka ba, saboda yana da abin yi, yana da abin da zai yin haka da shi. Sa'an nan lura da ayar Qur'ani shi ke kai ka zuwa ga ƙarin samun tsoron Allah. Saboda haka a imani da Alƙur'ani mai girma abubuwa ne da yawa. Sakamakon imanin ka da Allah mahalicci, to za ka samu wani mataki shi ma wanda yake mataki ne na imani mai kyau. Domin Allah subhanahu wataala kullum baka umarni yake na cewa ka ba da gaskiya ga Allah, ka ba da gaskiya. Aminu billahi wa rasuli, fa aminu billahi wa rasuli, ya ayyuhal ladina amanu taqullaha wa aminu bi rasulihi. Kullum Allah ta'ala kuma yana kwadaitar da kai. Amana ar-rasul walladhina amanu, walladhina amanu, ga yanan cikin Alqur'ani mai girma. To da haka kenan a lura da karatun Alkur'ani mai girma yana ƙara maka imani da Allah subhanahu wataala, sa'an nan kuma yana sa ka ji tsoron Allah, kuma ka ji tsoron tsayuwa gaban Allah gobe ranar alkiyama. Kamar yadda Allah ta'ala ya ce inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafil layli wan nahari la ayatin li ulil albab. Lalle a cikin halittar sammai da kasai da sabanin dare da yini akwai alamomin iko Allah masu ƙarfi ga ma'abuta hankali. Masu hankali su ne waɗanda suke lura da Alƙur'ani mai girma, suna karanta shi kuma suna lura da abin da suke karantawa. Allah ya sanya mu a cikinsu. Sai Allah ya ce wallazina hum bi rabbihim la yushrikun. Kuma bayan Allah na ƙwarai su ne waɗanda ba su haɗa kowa da Allah subhanahu wata'ala, ba su gama kowa da Allah, ma'ana ba su shirka da Allah, ba su yin shirka bayyananne.
Kamar riƙe wani Allah abun bauta wanda za su zanki kiran shi suna kwaɗayin aborin shi. Haka ma ba su yin shirka ƙarami, riya, kamar riya. Riya shirka ne ƙarami, amma yana ɓata aikin da aka yi cikin shi. Sai dai bai ɓata ma aiki gaba ɗaya, amma yana ɓata ma aikin da kai riya. Da haka da aikin da kai don mutane su gani, to wannan aikin baka da lada a ciki. Amma bai hana ayyukanka na baya suna nan, bai bata maka ayyukanka na baya ladarsu ba, tana nan. Amma dai wannan aikin da kai don ka burge mutane, ko don mutane su ce ka iya, ko don ka samu wani abu na duniya, to wannan aikin baka da lada ko kwara ɗaya a ciki. To bayan Allah ba su yin babban shirka kuma ba su yin ƙarami. Saboda bi saboda ƙarfin imaninsu da Allah subhanahu wata'ala. Su dai ibadar da za su yi suna yi ne ga Allah subhanahu wata'ala a cikin maganganunsu da ayyukansu da duk mahalayensu gaba ɗaya. Ba su shirka da Allah, kamar yadda Allah ya yabe su wani wuri ya ce wallazina la yad'una ma Allahi ilahan akhar. Su ne waɗanda ba su bautar wani Allah na daban tare da Allah. Kaji. Saboda mumini dai inda yake to baya shirka da Allah subhanahu wata'ala, Allah ya ishe shi. Kamar yadda Allah ta'ala ya ce wa man yatawakkal ala Allah fa huwa hasbuh. Duk wanda ya dogara da Allah to Allah ya isa. Wani wuri Allah ta'ala ya ce alaysa Allahu bikafin abda, shin Allah ta'ala ba ya ishi bawan shi ba? Wa yukhawifunaka billadina min duni, suna baka tsoro da wanda yake koma bayan Allah. To ba wanda ya sai maka wani abu ba Allah ba. Haka bayan Allah na kware ba su shirka da Allah saboda Allah ya ishe su. Yawwa, su ne masu cewa hasbunallahu wa ni'mal wakil. Allah shi kadai ya ishe mu, kuma madalla da Allah da aka dogara da shi. Duk wanda ya dogara da Allah to baya buƙatar kowa kuma. Idan kaga kana buƙatar wani, to dogaranka da Allah bai kai inda ya kai ba. Baka ma dogara da Allah ba. Sai Allah ta'ala ya ce walladhina yu'tuna ma atau, kuma su ne waɗanda suke ba da abin da suka ba da. Wa qulubuhum wajilatun annahum ila rabbihim, alhali kuma zukatansu lokacin da suke ba da abin da suke badawa, zukatansu na cikin firgita, suna cike da tsoro, annahum ila rabbihim raji'un, cewa lalle su za a mayar da su zuwa ga Allah mahaliccinsu. Ma'ana waɗannan mutanen su ne waɗanda suke aikata abin da Allah ya ce su yi, don abin da suke da ikon aikatawa kamar sallah, kamar zakka, hajji, sadaka, ziyara, sadar da zumunci, karatun alkur'ani, zikirin Allah subhanahu wataala, da abin da Allah ya sanya su suna yin shi, amma tare da haka suna cike da tsoro. Tsoron mi suke yi? Kan sai ibada Allah ya ke karɓar ta. Wannan siffa ce ba kowa ne yake kawo ta cikin rayuwar shi lokacin da yake bauta ma Allah ba, sai zaɓaɓɓe, sai wanda Allah ya zaɓa. Mutum kawai zai zo yana sallah ko yana azumi ko yana zakka ko wani abu dai, yana jin lissahin ma ladar da ake ba da shi yake yi. Gaji su bayan Allah ba lissahi suke ba, tunaninsu wannan ibada an karɓa ko watsa masa ita za a yi. Su ta wannan suke, kai kuma kana nan kana lissafi. An ce lada 27 ake badawa, kana nan kana tunanin to bari ka tashi nafila, to in nafila tana yiwa ka samu 40 kenan. Kaji su bayan Allah tsoro suke shi, saboda sun san za a maida su zuwa ga Allah, kuma an ka koma wurin Allah baka da komi sai mi. Idan ka koma wurin Allah baka da komi sai aikin da kai duniya, to baka sani ba an karɓa ko ba karɓa ba. To wannan siffa ce ta bayan Allah na ƙwarai.
Waɗanda kullum suji suke ba su cika ba. Shi kawai za ka samu mutane da yawa masu wani ra'ayi wanda da za ka tambaye shi ya shirya ma alkiyama, sai ya ce shirye ki. Ƙwarai ko. Saboda ba ya karatu, bai san komi ba. Inda kana da karatu ka san komi, ba za ka yi wannan magana ba. Ka shirya kamar yaya? Saboda an aiko maka mala'ika an gaya ma duk ibadodin da kai tun daga balaga har zuwa wannan magana duk an karɓa. Kenan ka shirya. Sai ka ce a muna dai ta shiri, muna ta shiri, kuma muna fatan dai ibadodin da muka yi Allah ya sa sun karɓi wurin Allah. To haka ake yi, amma ka zange cewa ƙwarai ka shirye nake. In kai magana banga ci to ba ni sata, ba ni shan giya, ba ni zina, ina lokacin sallah dai ina kiyayewa. Allah za ka kilga mu abubuwan da kake. To bayan Allah tsoro suke, tsoro suke. Yi ƙoƙari zaman to dai ba da za ka yi kana fargaba an karɓa ko ba karɓa ba, ba ka zan kike diddiga ba. In ka ji wani ma tunani yake yi idan azumin da yake Alhamis Litinin in ya kama cikin wata rana mai albarka, to yaya abin lada nawa za a bashi? Ta kwana bin za a bashi ko ta kwana guda? Dan lissahi ake yi. Hausa mutum ya abin nan calculator ɗin ce ta lissahi ladar da za a yi samu ita kanka. Ya zamanto damuwarka da karɓa aiki ya yi damuwarka da lada nawa ka samu. Yau kana iya riƙe ladar da ka samu shekarun da kai. To ya zamanto damuwarka yaya an karɓa aiki ko ba a karɓa ba, sai ka raka da addu'a, kai ta addu'a, kai ta cewa Allah ya karɓa aikinka, kai ta yi. Allah ya samu dace. Allah ya ce to waɗanda suka haɗa waɗannan sifofi, ulaika yusari'una fil khairat. Allah ya ce waɗannan su ne waɗanda suke gaugawa a cikin ayyuka na alkhairi. Wanda kaga Allah ya siffanta su da sifofi ga imani, ga tsoron Allah, ga tauhidi, ga kuma sauke nauyin da Allah ya ɗora musu na ibadodin da Allah ya ce su yi, duk suna yi. To Allah ya ce ulaika waɗannan yusari'una fil khairati, suna gaugawa a cikin fage na ainihin ayyukan alkhairi. Damuwarsu shine abin da zai kai su kusan Allah subhanahu wataala. Haka ma manufofinsu abin da zai kaudar da su daga azaban Allah subhanahu wataala. Saraka da alherin da suka ji waɗannan bayan Allah aikatawa suke. Da lokacin da suka samu wata dama zuwa ga wani alheri daga cikin ayyukan alherin da Allah ya ce a yi, to za ka ga sun yi amfani da wannan dama kuma sun yi zazzari, sun yi gaugawa, sun aikata. Saboda haka ire waɗannan bayan Allah suna kallon waliyan Allah na ƙwarai da ainihi zaɓaɓɓun Allah a gabansu, damarsu da hagunsu. Suna kallon rayuwar bayan Allah, annabawa da almajiran annabawa, yadda suka rayu ba ɗagawa, ba jiji da kai, ba yi ma Allah subhanahu wataala alfahari da ibada. Haka su ne madubinsu da su suke kallon rayuwa. Dama Bahaushe ya ce da na gaba ake gane zurfin ruwa ko? To saboda haka da waɗannan magabata ne ake gane hanyar Allah subhanahu wataala, sai ka bi irin hanyar da suka bi. Allah ya ce ulaika alladhina hada Allah fa bihudahu muqtadi. Waɗancan su ne waɗanda Allah ya shiryar da su. Allah ta'ala ya ce to kai koyi da shirye su. Da haka suna gaugawa bayan Allah na ƙwarai a cikin duk wani alkhairi, kamar yadda Allah ta'ala ya ba su umarni, sari'u ila maghfiratin min rabbikum. Allah ya ce ku yi sauri, ku yi gaugawa zuwa ga ainihin samun gafara Allah subhanahu wataala, ku yi gaugawa zuwa samun aljanna. Bahaushe ya ce ba a sanya, ba a bori da mi da sanyin jiki. To Allah raba mu da bori, Allah ya kashe bori. To.
Waɗannan bayan Allah haka suke, kuma suna ta rigengento, suna gasa da juna a wurin neman kusancin Allah subhanahu wata'ala. Kamar yadda Allah ta'ala bayan ya yi bayanin neman aljanna, Allah ya ce fi dhalika falyatanafasil mutanafisun. Allah ya ce to saboda haka, saboda samun aljanna, duk wani mai gasa to yi gasa da ɗan uwan shi a wurin samun aljanna. Kaji haka Allah ta'ala ya ce ulaika yusari'una fil khairat, sai Allah ya ce wa hum laha sabiqun, kuma su masu tsere ne gare ta, masu rigengenta ne, suna yan rige. Wa zai rigen wani? Aikata alheri daga cikin ayyukan alherin da Allah ya ba da umarni. Domin shi ma tsere da juna a wurin aikin alheri Allah ya ba da umarni ce sabiqu ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin arduha ka ardi samai wal ard uiddat lil ladina amanu billahi wa rusuli dhalika fadlullahi yutihi man yasha wallahu dhul fadli azim. Allah ya ce ku yi tsere. Bayan Allah ya ce ayi sauri, ma'ana ayi masu duk aikin alheri kakka jinkirta shi. Kamar nawa duk abin da za a ce aiki alheri ne igaugawa kai, domin shi ne naka. Duk wani abu da kake na jinkiri ba naka ba ne. To haka kuma Allah ta'ala ya ce mu yi tsere, mu yi musabaka, mu yi gudu a ga wanda zai tsere ma wani zuwa shiga gidan aljanna fa. Mu yi gudu, mu zangi tsere. Da kamar yadda kaga 'yan wasa suna tsere, 'yan motsa jiki ko suna tsere, ko su gewayo filin ƙwallo gaba ɗaya, ko kuma daga wani wuri zuwa wani wuri a yi gudu, ko kuma ma a sa ku gudun gari gaba ɗaya saboda neman duniya, sa ku ku gewaye gari. To duk wannan duk neman duniya ne ta halaliya da Allah ya halatta maka, ba haram ba ne. To kamar yadda kake wannan tseren, kana bari ka tsere ma yan uwanka ka samu wani abu da aka aza cewa wanda ya tsere ga abin da za a bashi, to wurin lahira ma kakka yarda a baro ka. Wa hum laha sabiqun. Allah ta'ala ya ce su suna rigengento, suna tsere ga waɗannan ayyuka na alkhairi. Allah ya ci gaba da cewa wala nukallifu nafsan illa wus'aha. Allah ya ce ba mu dora ma rai komi sai iyawarta kawai. Mana da abin da Allah subhanahu wataala ya sanya mu to muna iya shi. Allah ta'ala yana ba mu umarni da gwargwadon abin da muke iyawa. Da abin da ya karhin mu to Allah ta'ala ya yafe mana shi, ba sai mun yi ba. Kamar yadda Allah ta'ala ya tabari wurare daban-daban, la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Allah bai dora mare komai sai abin da take iyawa. La yukallifu Allahu nafsan illa ma ataha. La nukallifu nafsan illa wus'aha. Ba mu dora mare komai sai iyawarta kawai. Da haka da abin da Allah ya sanya mu muna iyawa. Kuma idan aka yi katari Allah ya saka abu ba ka iyawa, sai ka yi yadda kake iyawa, ba yadda kowa yake iyawa ba, yadda kai kake iyawa. Kamar yadda baka cewa rayuwa baka iya ta, ce ni na haƙura da rayuwa, a za ka yi daidai yadda kake iyawa, ko ba haka ba? Daidai ruwa daidai tsaki. To haka ma bautan Allah subhanahu yadda kake iyawa. Wani yana iyawa daga tsaye sallah, kai kuma baka iyawa, sai ka zamna, sai ka yi zanna ka yi ibadarka. Wani daga zanne yake iyawa, wani kuma ba iyawa sai ya kwanta, sai ka kwanta ka yi ibadarka. Wani bai iya arwalla saboda jikin shi bai son ruwa, bai iya taɓa ruwan zahi kuma bai iya taɓa ruwan sanyi, sai ya taimama. Ba a cewa tun da kowa ya arwalla kai ma sai ka yi, ba ka iyawa sai ka yi taimama shi kenan. Azumi, ba ka iya azumi sai wani lokaci, yanzu dai da ake azumi ba ka iya saboda wata rashin lafiya, sai ka bari radda Allah ya baka lafiya sai ka yi azumin da ya wuce ka. Ba ka iyawa kwata-kwata, ba ka iya azumi gaba ɗaya, ba ka iya azumi, jikinka bai da lafiya, sai ka yi yaya? Shi kenan sai ka ciyar. Ba a cewa tun da kowa ya azumi sai ka yi. Haka wurin ci da iyali, wani kullum sai ya kawo zabi ko kaji ko naman rago ko na shanu ko hanji ko wani abu. Ba a cewa to tun da makwabcinka ne kai ma dole sai ka kawo.
Yawa, shi yana da hali, kai ba kada. Allah ba zai dora maka abin da ya dora mashi ba. To da haka Allah subhanahu wataala ya ce wala nukallifu nafsan illa wus'aha, ba mu dora marai wani abu sai iya wata. Waladaina kitabun yantiqu bil haqq. Allah ya ce a wurin mu akwai littafi da yake magana da gaskiya. Ana shine littafin Allah subhanahu wataala wanda Allah ya rubuta komai a cikin shi. Wa hum la yuzlamun. Allah ta'ala ya ce kuma su mutane ba za a zalunce su da komai ba. Ba za a rage musu lada aikin su ba, kuma za a ƙara musu zunuban su ba. Saboda mi? Saboda cikan adalcin Allah subhanahu wataala. Wallahu ta'ala a'lam. Abinda muka faɗa daidai Allah ka ba mu lada, kuskure Allah ka yahi mana, Allah ka sa mu gyara. Allah ka shahi mana hawayen mu, ka biya mana dukkanin bukatun mu na alkhairi. Wannan azumi da muka kai na shari'a Allah karɓe shi ya Allah. Allah ka sa mun yi daidai ya Allah, inda muka yi kuskure Allah ka yahi mana ya Allah. Allah ka ba ƙasashen mu lahiya da zaman lahiya da kwanciyar hankali. Allah ka kara mu shugabannin mu tsoron ka ya Allah, ka kare su daga sharrin da ake kulla musu ya Allah. Jami'an tsaron mu da suke Allah ka kare mana su ya Allah. Allah ka shirya mana matasan mu, samarin su da ƴan matan su ya Allah. Waɗanda suke kula da karatun nan Allah ka saka musu da alkhairi, ka biya musu bukatun su Allah, ka shahi musu hawayen su. Abinda suke saurin ka Allah ka ba su ya Allah, abinda suke tsoro Allah ka kare su ya Allah. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. ربنا آتنا في الدنيا حسنة في الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.